Bismillahir Rahmanir Rahim. Baki shi ke yanka wuya. Kashi na 7. Hajiya tun da Alhaji ya kira ta ya sanar da ita wasu sun je dukan Sadiya amma sun yi nasarar kama su, suna hannun 'yan sanda. Hankalinta ya mugunta shi. Nan da nan ta kira Turai don wallahi za ta iya komai akan tsiratar da aurenta. Don ta san in har Alhaji ya san ita ce ta tura su to aurenta ya mutu. Turai tana ɗaga kiran Hajiya ta ce, ki haɗa kayanki ki bar garin nan sai bayan kwana 2 ki dawo in ƙurar ta lafa dan an kama waɗanda kika tura su toki Sadiya, yanzu haka suna hannun 'yan sanda. Ki nesa da garin nan don wallahi akan aure na ya mutu zan iya kashe mutum dan bana so suna na ya fito a wannan sabgar. Jikin Turai yana rawa ta shiga salati tana cewa yanzu kuwa zan haɗa kayana na tafi ƙauyenmu, ba zan bari a kama ni ba. Yauwa in komai ya lafa zan kira ki sai ki dawo. Turai ta ce to, tana kashe wayar da sauri. Ta miƙe ta jawo ƙaramin jaka ta sanya kayanta kala 4 da tarkacenta, ta ɗauki kuɗin da zai ishe ta, ta fito ta rufe ɗakinta ta wuce ta sha. Bata jima da zuwa ba motar ta caka sai ƙauyen su Garko suka nufa. Sai da motar su ta yi nisa kafin hankalinta ya kwanta. Ta sha zuwa wajen 'yan sanda akan rikicin kayan sata da take saya, amma da ta bada cin hanci komai ke kwaranyewa. Sai dai a wannan karan ta yi mugun tsorata saboda yadda Hajiya ta ce za ta iya kashe mutum akan aurenta ya mutu. Sannan ma in har ta bari aka kama ta to kashinta ya bushe, domin dole in ta ji wahala ta faɗa Hajiya ce ta sanya su. Da haka tafiyar ta ƙauye shine rufin asirinta da kwanciyar hankalinta. Bayan sallar magrib Basiru ya dawo gida ya tadda ɗaki a rufe, hakan ya tabbatar masa da Zara bata dawo ba. Ransa ya ƙara ɓaci, ya buɗe ɗakin ya shiga ya zauna a kujera ya kira wayar ta a kashe. Na ya kira yaya Aisha ya tambaye ta ko Zara ta zo, ya ce bata zo ba. Sai ya kira baban Zara ya tambaye shi ya ce Zara bata zo gidan ba. Har baba yana tambayar ko lafiya, ya ce ta ce masa za ta fita amma ga har ya dawo yanzu bata shigo ba. Baba ya soma faɗa yana cewa da safe zai zo har gidan ya samu Zara, sai ya ci gidansu tunda ba ta da hankali. Haka dai suka yi sallama ya miƙe ya fito tsakar gida. Ya ga Bilki tana kwashe shanya ya gaishe ta ta amsa. Kana ya tambaye ta ko Zara ta sanar da su inda ta je. Bilki ta ce ai yau ko sallama ba ta yi mana ba ta fita, don haka ban san inda ta je ba, amma kila tana hanya ta kusa shigowa. Girgiza kai kawai ya koma cikin ɗakin ransa in yayi dubu to ya ɓaci. Gaskiya lamarin Zara ya fara kai shi bango. A ce tun da ya aure ta kimanin wata na 6 kenan bai samu kwanciyar hankali ba. Tun da ya aure ta ya ban kwana da farin ciki. Ba zai ce ga irin ribar da ya samu na aurenta da ya ba. Gaba ɗaya damuwa da baƙin ciki take ƙunsa masa. An ce in mutum ya aure yana ƙiba da kumari har ma ya fresh, to amma shi ban da ramewa da ƙara baƙi babu abin da yake yi. Kullum cikin tashin hankali da zulumi yake. Duk da ya aure ta ne domin ya ɗauki fansar wulaƙancin da ta yi masa, sai dai kuma bai ɗauki fansar ba sai ita ke gasa masa gyaɗa a hannu. Ba su taɓa kwanciya waje ɗaya ba balle a ce wani alaƙar aure ya shiga tsakaninsu. Dukkansu babu wanda yake cikin sukuni, don haka shi bai gama amfanin aurenta ba. Nadama da dana sani ne ya cika shi, sai yanzu yake tuna cewar duk abin da aka ɗaura niyyar yin sa ba don Allah ba kuma ba da nufin alkhairi ba to sharri yake zamewa mutum. Tabbas bai auri Zara da kyakkyawar niyya ba, shi yasa Allah ya jarabce shi domin ya bar shi da iyawarsa. Ya dafe kansa da ya ji yana yi masa ciwo wanda kusan kullum haka yake yi ne saboda damuwar da Zara take kunsa masa. Hawaye ne da yake ƙoƙarin danne sa sai da ya sauka a kuncinsa ya ce cikin rauni, kai cona Allah ka yafe mani, na yi kuskuren auren Zara bisa son zuciyata. Gashi ƙarshe hakan yana neman samun hawan jini da ƙanƙanin shekaruna. Amma insha Allahu na yi alƙawarin gyarawa, zan sauwaƙe mata ta huta ni ma na huta da wannan baƙin cikin. Haka ya miƙe ya sanya ruwa a tukunya ya ɗaura a risho da ya yi zafi ya juye wanka. Shiru shiru har kusan ƙarfe 11 ba Zara ba labarinta. Zuwa yanzu banda damuwa ya ƙara shiga tashin hankali da tunanin kowane abu ne ya same ta, da tunani barkatai bacci ɓarawo ya sace sa. Ɓangaren Zara kuwa yau ta yi kwanan wahala da kunci tunda uwarta ta haife ta ba ta taɓa shiga tashin hankali irin wannan ba. Nadama babu irin wacce ba ta yi ba, sai yanzu take ganin rashin kyautawar da bata yi wa Basiru da ba ta yi wa Basiru wanda alhakinsa kaɗai ya isa ya kama ta. Sannan ta yi watsi da faɗar Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan zamantakewar aure. Ta yi sa ranta da son zuciya duk da Basirin shine ya jawa kansa bisa yadda ya aure ta cikin yaudara da ha'inci, amma kuma bai dace ta yi wa aure riƙon sakainar kashi ba. Dama sakinta ta sa yayi a farkon auren su ko ta kai shi ƙara hukumar Hisba.
Ko ta kai shi ƙara a hukumar Hisba a raba auren, kila da duk bata tsinci kanta a wannan mawuyacin halin ba. A yanzu kuwa ta saduda za ta amshi Basira a matsayin miji ta riƙe shi da kyau, ko kila ta rabauta tunda haka Allah ya tsara mata a cikin littafin ƙaddararta. Wataƙila da ta riƙi jarabawarta da kyau, da komai ya mata kyau, komai ya wuce cikin sauƙi. Amma ta ƙeƙashe ido ta soma rayuwar rashin hankali wanda take ganin shi ne daidai a gare ta. Gashi ba a je ko ina ba, ta rizki kanta a tashar da na sani, wanda gaba ɗaya halin take ciki bakinta ne ya ja mata. Da bata zagi Basira ba da rashin mutuncinta ta yi masa, da bai aure ta ba, da bata je gidan amarya ba a kansu da ke ta ba, da bata tsinci kanta a nan ba. Dama Hausawa sun ce in ka ƙi sharan masallaci za ka yi na kasuwa, kuma da ba baki shi ke yanka wuya. Bayan kwana 3, kamar yadda Alhaji mijin Sadiya ya faɗa, sai da su Zara suka kwashe kwana 3 a sel, babu wanda ya san inda suke. Da yake su Shatu zaman kansu suke, babu wanda ya damu da rashin ganin su da ba a yi ba. Amma a ɓangaren Zara, iyayenta da 'yan uwanta da ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba. Basiru kuwa har wani ramar damuwa yayi, dan duk tsananin fushin da yayi da Zara sai da ya shiga cikin damuwa da zulumi. Dan sun gama bayarwa sace Zara akai. Makota sai shigowa suke suna jajanta lamarin, sai dai matan gidan su Zara har yanzu ba su furta labarin inda Zara ta je ba, saboda ba sa so su sanya kansu a matsala dan kar su samu matsala da mazajensu. Saboda sun ja masa kunne sosai a kansu ba ta hanyar Zara, tunda ita ba matar arziki ba ce. Shi yasa suka ja bakin suka yi shiru, banda ba su da tabbacin wajen faɗan Zara ta tafi. Kila a hanya ne wasu suka sace ta. Babu irin cigiyar da ba su sanya an yi ba, hatta masallatai. Aka faɗa ana ta'addar Allah ya bayyana ta. Gashi ko an kira wayar ta ba ta shiga. Abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Su Zara sun jefa kansu cikin matsi. Sun jefa kansu cikin sammatsi wanda kwana 3 kenan ba amo ba labari. Gaba ɗaya sun yi wata irin rama kamar wanda suka yi wata suna jinya, musamman ita Zara da bata da kumari. Duk ta fige kamar kazar da aka tsoma a ruwan zafi. Kuka kuwa tun suna yin hawaye har sun koma yin na zuci. Da ƙarfe 10:05 na safe, Alhaji ya iso station ɗin shi da matarsa Sadiya, saboda tun jiya DPO ya ce ya zo don a yi maganar kes ɗin. Bayan sun zauna sun gaisa, sai DPO ya sa a shigo da Sara. Ba bata lokaci aka gurfanar da su a ofis ɗin, suka tsuguna akan gwiwarsu. Kansa a sunkuye saboda sun ladabtu. Suka yi kasake don jin irin hukuncin da za a yanke musu. DPO ya soma magana. Na san zuwa yanzu kun laushin da ba za ku yi mana gardama ba, don haka ku sanar da mu waye ya aiko ku ku daki matar Alhaji. Hajiya uwar gidan Alhaji ita ce fa ta biya mu akan mu daki amarya. Cewar Shatu cikin raunin murya. Alhaji ya ɗago a fusace yana cewa ƙarya kuke yi. Hajiya Marka ba za ta aikata haka ba. Kawai dai ku 'yan iskan gari ne, da zarar kun ji nishaɗi ku aikata duk tsiyar da ya zo muku a rai. Don haka ku samo mafaka ba wannan ba. Na rantse da Allah ita ce ta sanya dillaliya Turai ta samo mu, kuma 10,000 ta sa a biya mu. Cewar Zara tana zaro ido, DPO ya gyara zama yana duban Alhaji. Yallaɓai, wataƙila akwai ƙamshin gaskiya a maganar su. Ke amarya, babu wata a ƙasa a tsakaninki da uwar gidanki? To yallaɓai, ba zan ce babu ba, don ka san ba a raba mu da kishi. Sai dai ba mu taɓa rigimar da za a ce har za mu samu matsala irin haka ba, tunda ba gidanmu ɗaya ba, sannan ma Alhaji bai taɓa yi mana wata shari'a na rikici ba. Cewar Sadiya, amma a zuciyar tana jin Hajiya Marka za ta iya aikata haka, tunda ƙiri-ƙiri take nuna mata tsana, sai dai bata ga amfanin faɗar rikicin da suka samu ba a sunan ƙanwar Alhajin, wanda ƙila shi yasa ta aiko a doke ta. Kuma Alhaji bai san da sun yi faɗa ba, shi yasa bata ga amfanin faɗa ba, tunda bata da hujjar cewar Hajiya ce ta aiko su. Alhaji ya gaskata maganarta da cewa gaskiya ni kan mata na a haɗe yake. Bana jin akwai wacce zafin kishi zai sa ta aikata haka. Don haka bari na kira Hajiyar ta zo yanzu don mu tabbatar da gaskiyar maganar su. Yawa 'yan labai, ni ma abin da zan ce kenan, a kira Hajiya ta zo. Sannan bari na sa a ɗauko dillaliyar da ta aiko su. A nan za a samu gaskiyar zance. Cewar DPO, wanda dan take ce su faɗa adireshin gidan dillaliya. Suka faɗa, ya sa yaransa su biyu tare da Shatu ta raka su gidan suka wuce. Alhaji kuma ya kira Hajiya Marka, ta ce ga ta nan zuwa. Nan suka zauna zaman jiran DPO, domin DPO yana so ya kashe kes ɗin a nan ba tare da an je kotu ba. Bayan mintuna 30 sai ga Hajiya ta zo, ta samu waje ta zauna. Babu jimawa sai ga 'yan sandan da aka aika gidan dillaliya sun dawo da batun bata nan.
An ce ta yi tafiya kwana 4 da suka wuce, dan abin da makotanta suka faɗa kenan. DPO ya muskuta yana cewa kenan ana gobe za su je gidan Alhaji su daki Sadiya ta yi tafiyar. Hakan yana nufin da wuya da sanya hannunta. Hajiya, na dawo gare ki, kin waye waɗannan mata? Ban waye su ba gaskiya. Hajiya ta faɗa tana yatsi ne fuska. DPO ya ce, ko kun waye ta? Suka girgiza kai tare da haɗe baki suna ba su waye ta ba. Sai Shatu ta ɗaura da cewa, mu fa dillaliya Turai ce ta kawo mana wannan aikin. Ita ce take magana da Hajiya ba tare da mun ganta ba, kuma wallahi sai dai a ranar da ta raka mu gidan Hajiya ne ta yi tafiyar, don tare muka je har gidan amarya kafin ta bar mu a nan. Ta ce in mun gama mu same ta a gida za ta biya mu kuɗin mu. To kuma an ce kwana 4 da tafiyarta. Ku dai faɗi wanda ya sa ku wannan ɗanyen aikin. Ni mai Sadiya za ta yi min da har zan aika a dake ta? Ai duka abin da ce min sai dai na faɗa wa Alhaji ya yi mana iyaka. Don haka ba zan yarda da ƙazafin da kuka ɗaura min ba, wallahi sai mun yi shari'a. Cewar Hajiya ran ta ɓace. DPO ya ce, duk bata kai ga haka ba. Ni yanzu ina so a samu maslaha a rufe kes ɗin nan. Alhaji, ina so ku yi haƙuri ku yafe masu, tunda an yi masu hukunci sosai kuma na tabbatar sun shiga hankalinsu. To DPO, da da kaga ya dace kai, sai dai ina so a yi masa gargaɗi sosai su fita daga lamarin iyalina, da yan suka ƙara aikata haka wallahi sai mun je kotu. A zuwa yanzu jikinsu ya gaya masu, na tabbatar ba za su ƙara kamanta haka ba. Yanzu ku za ku iya tafiya ku bar da su, dan gaba ɗaya ba za mu sallame su ba sai iyayensu sun zo sun yi belin su. Hakan yayi sosai, na gode ƙwarai DPO, Allah ya saka da alkhairi. Cewar Alhaji, DPO ya amsa da amin. Sai suka miƙe gaba ɗaya suka wuce, aka bar DPO da Sishatu. Ya ce duk su faɗi inda iyayensu suke ko su ba da lambar da za a kira su. Su Shatu suka ba da lambar wani Alhaji da suke watsewa da shi. Zara kuma aka ba ta wayarta ta kunna ta kira lambar ɗin yaya Aisha, suka yi magana da DPO. Bayan mintuna 40 sai ga Alhajin su Shatu ya zo ya amsa belinsu tare da gargaɗi da aka yi musu, har da kuɗi ya bawa DPO don a rufe kes ɗin gaba ɗaya. Suka tafi suka bar Zara, ita ma ba jimawa sai ga su Baba tare da Aisha da Basiru sun zo. Dan Aisha ta kira su ta sanar da su Zara ta kira ta ga kuma inda take. Sai da suka zauna kafin DPO ya koro musu laifin da su Zara suka aikata. Ba ƙaramin mamaki suka sha ba, musamman Baba da yake ganin Zara bata yi wayan yin wannan iskancin ba. Ya san ya ba ta tarbiyya daidai gwargwado, kuma ko da take gida ba ta taɓa jawo masa rigima ba. Amma tun da ta yi auren ya fuskanci ta sauya hali, musamman akan irin iskancin da take zubawa Basiru, wanda bai taɓa tunanin haka ba. Basiru ko ya tabbatar da Zara za ta aikata, don irin iskancin da take zuba masa za ta yi fiye da haka ma, tunda bata ɗauki aurenta da muhimmanci ba, kuma duk dan ta ƙuntata masa yasa take duk wannan wulaƙancin. Yaya Aisha ma bata taɓa zaton haka daga Zara ba. Baba ne ya rabka salati yana cewa, yanzu Zara, duk irin tarbiyyar da na baki kin sa kafa kin shure, da auren ki kike wannan iskancin sai ka ce sakakkiyar tunkiya. Yallaɓai, ku yi mata duk hukuncin da ya dace ta yadda ba za ta sake ko da mafarkin aikata haka ba. Kuma wallahi in ka ƙi kaso aurenki, in kika kaso aurenki, to ki nemi wani uban banda, dan babu ni babu kima. Baba, ba za a yi haka ba. A kwana ukun da suka yi sun amshi hukunci. Dan a fuskar ta kaɗai na san kun fahimci ta sha wuya. Wanda suka yi wa laifin ma sun yafe, mun rufe kes ɗin. Shi yasa muka buƙaci ku zo don ku ji abin da ta yi, sannan saboda ku ƙara ja mata kunne. Da haka ga wannan takardar, ku sanya hannu sai ku tafi da ita. Baba ya miƙe kakaɓe rigarsa yana cewa, tunda nake ban taɓa zuwa wajen 'yan sanda ba akan faɗa ko wani dalili ba, amma ke ga kin kawo ni, don haka ni 'yan labai babu hannun da zan saka. Dan ba ruwana, na tsame hannuna daga Zara, kun ga tafiyata. Yana gama faɗar hakan ya fice abinsa. Basiru shi ma bai ce komai ba, ya miƙe ya fice. Sai Aisha ce ta sanya hannu ta yi wa DPO godiya. Kana ya ƙara jawa Zara kunne kafin ya sallame su suka fito. Zara sai matsar kwalla take yi tana kuka a hankali. Yaya Aisha ta kama mata hannu cike da tausayinta tana cewa ta daina kuka. Suna fitowa daga station ɗin suka tadda Basiru ya cika ya makil da masifa, ya ce cikin ɓacin rai, Zara, na yi iya haƙurin zama da ke, amma sai da kika kai ni bango. Da haka ki je gida, na sake ki saki ɗaya. Ki kwashe kayanki ki bar min nawa gidan, dan ba zan iya ci gaba da zama da ke ba. Dama tuntuni sakin kike buƙata, don haka na sakar miki mara, sai ki fitsarin da ran kike so. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, ya Aisha, kina ji wai ya sake ni.
Zara ta faɗa cikin ƙarajen kuka tana ɗaura hannu a kai. Yaya Aisha ita ma salatin ta saki cike da tashin hankali. Dan Allah Basira, kai haƙuri. Zuwa yanzu na san Zara ta shiga hankalinta, za ta gyara rayuwarta, kuma kana jin abin da babanmu ya ce cewar kar ta tafi gidansa. Yanzu ina kake so ta je? Ta shiga duniya mana, ai da ma tana yin abin da ran take so ne. Don haka yanzu tana da damar yin rayuwar da take so, amma ni na gaji wallahi, ba zan iya ba. To masu saurare, a nan.